Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da shi ma ya musu sallama ya tafi. Nan Amma ta ce Mina ta ƙulle musu gida. Ta rufe suka yi kwanciyarsu cikin farin ciki. Ni kuwa ina gamawa hankalina ya kwanta, nan na saki ajiyar zuciya. Shi kuwa da mamaki yake kallo na. Yanda na iya fesa ƙarya haka, lallai suna da matsala. Amma ina ruwansa? Ni ko dama su Amma nake ji kuma na gyara komai. Idan na koma na san ƙaryar da zan ƙara shimfiɗawa. Baki ya taɓe nan take ya fisge wayarsa tare da wucewa saman shi, ni kuwa yana tafiya na koma saman three-seater. Na kwanta a tsorace. Har bacci ya sace ni, tun da ya shiga bedroom ya rasa wace mugunta zai min wacce ba zan manta ba. Ina cikin bacci na ji ya harbo ni ƙasa daga saman sofa. A firgice na tashi, ba imani ya ce sai na yi kamun kunne, haka na yi. Na daɗe ina yi har sai da na saki kuka, sannan ya ce na yi kneel down, sannan hands up, nan ma na fara ina ta yi. Haka ya yi tafiyarsa ya bar ni ina ta abin da ya sa ni. Har barci ya kwashe ni, na ɓingire a wajen. Ban farka ba sai da gari ya yi haske, na miƙe a firgice, tunawa da ban yi sallah ba ya sa na miƙe da sauri na faɗa bedroom ɗin da na yi alwala jiya. Komai na kayan wanka da amfani akwai a toilet ɗin masu tsadar gaske. Ba ɓata lokaci na tuɓe kayana na kai hannuna. Ruwa mai ɗumi sosai yana zubowa gwanin daɗi. Ban san sanda na fara wanke kaina da shampoo mai ƙamshi da tsada ba. Ina gamawa na ɗauki liquid soap na sheƙa wanka. Sai ƙamshi, ina ta washe baki. Ina dubawa na ga har da sababbin toothbrush da toothpaste, na ɗauka kuwa na wanke bakina tas. Abinka da abu mai tsada, haƙorana suka ƙara haske da kyau. Malam na yi wani fresh da ni. Towel na sa tare da goge jikina tas, sannan na ɗauro towel ɗin na fito. Ina ƙara tsane gashina. Mirror ba abin da babu na shafawa masu tsada. Na ɗauki lotion na shafa a jikina, babu powder sai wata fara kawai. Na shafa a bata, na ɗauki lip gloss na shafa mai kyau red. Ban san jagirar waye ba, na ɗauka na zizara a idona. Sai ga shi na yi kyau sosai. Gashina wanda ya bushe na taje na shafe shi da mayamayan gashi yana sheƙi da ƙamshi, dama ga ni Allah ya bani tsayin gashi. Ɗaure abina nai, nan take na yi a cuci da gashina, sannan na shafa roll on tare da turare a jiki da na gani mai arnan ƙamshi. Kayana na kwaso na saka haka, ina so na wanke pant ɗina amma ba dama. Kawai na maida abina. Sai lokacin na tuna ban yi sallar asuba ba, da sauri na yi tare da azkar sannan na fito falo. Cikin jin daɗi na zauna ina jin motsi, na sauka ƙasa tare da kneel down, na ɗaga hannu sama wai don ya ce a haka na kwana ina yi. Don wai ya ce a haka na kwana ina yi. Kallo ɗaya ya min ya san lallai har wanka na yi, ko kallo na bai yi ba ya fita. 15 minutes sai ga shi ya dawo tare da take away leda huɗu. Ya zauna a saman sofa tare da miƙo min leda uku, da sauri na karɓa, dama yunwa nake ji. Nan na zauna daram tare da buɗe ledar, sai ga ƙwai da chips tare da gasasshiyar hantar rago. Haba malam. Nan na zaro harshe na lashe leɓɓana na fara dagargazar harka, yi nake ba ji ba gani. Nan na kau da leda ɗaya na buɗe ɗayar na lashe, na jawo ta ukun na cinye komai tas tare da ɗaukar ragowar ruwana na jiya na shanye tas, na ce alhamdulillah, tare da goge hannuna da tissue ɗin da na gani a ciki. Mamaki ya gama kashe Ayan, har firgita ya yi yana mamakin a ransa kuma cikinta baya lalacewa. Yana kallon TV ya ce tashi ki gyara gidan nan kaf, ya yi maganar kamar ba da ni yake ba. Zumbur na miƙe na fara aiki. Kicin ya nuna min da yatsa, ina shiga na gansu a shirye. Na haɗo da kayan mopping, ya ce na biyo shi. Haka ya sa na gyara samansa tas-tas, ko'ina yana ƙyalli har su toilet, abin ya ba shi mamaki. Bai yi zaton zan iya gyara haka ba. Muka dawo ƙasa, ko'ina na gyara. Har room ɗin da na yi wanka da toilet haka ya dinga nuna min wasu sashin. Har wajen motsa jikinsa sai da na gyara tsaf. Ta window na hango maza suna ta aikin gyaran compound flowers tare da goge windows. Ni kuma na gyara ciki. Na yi matuƙar jikata. Ya ce sai na shiga kicin, haka na shiga na wanke na goge na gyara komai neat. Har store.
Haka firiji ma ya fitar da abin da suka lalace ya ce na gyara ciki tare da bani wasu abin na gyaran firij. Haka na gyara fes na ƙara mopping ɗin kicin ɗin. Na wanke komai na shanya su sannan na fito. Ina fitowa ya ce na ci gaba da kamun kunne ba hutu. Ina yi ina kuka. Sai da na kai 1 PM sannan ya ce na je na yi sallah na bar masa gida. Cike da murna na miƙe na gyara jikina tare da alwala na yi sallah. Sai da na ƙara gyara fuskata gudun tuhuma wajen Amma sannan na fito tare da yin hanyar waje. Ke, na ji muryarsa mai sanyi. Juyowa na yi a ruɗe nan na ga ya ɗaga waya yana magana, "Hello Abi, ka tashi lafiya?" Ta ciki na ji muryar Abi yana cewa, "Zo ka buɗe min ƙofa, ina son magana da kai, ga ni a gidanka. Wato ni za ka raina wa hankali ko?" Nan take ya firgita amma da ke namijin duniya ne sai ya matse bai kawo komai ba. Ya raɓa ta gefe na wani ƙamshi ya dake ni. Nan take jikina ya mutu. Na lumshe ido. Ƙofar ya buɗe kawai sai ga Abi ya bayyana a gabana, da sauri na tsorata tare da ja baya. Salati ya saki da sallalami ya ce, "Dama na san wallahi ba abin kirki kake aikatawa a wannan gidan ba. Shi ya sa na zo da kaina, ashe ba ka da kunya ba ka da mutunci. Ai jiya na tambaya ina ka kwana an ce ba a sani ba. Na san kana nan. Ashe abin da kake aikatawa kenan munafiki. Ka nuna sam ba ka ƙaunar mata. Ashe abin da kake kenan. Karuwai kake kawowa gidanka ashe, shi yasa ba za ka iya zama da aure ba. Wannan yaro kwai tsinanne. In Allah ya yarda cutar ƙanjamau ce ajalinka, ba za ka jawo mana abin kunya ba. Wallahi dole yau Hajiya ta ji zancen nan kuma aure dole ka yi. Za ka ga abin da zai biyo baya." Nan Abi ya min kallon banza ya fice a fusace, shi kuwa Ayan ko a jikinsa. Haka ya nuna amma ya ji zafin sharrin da Abi ya masa. Ni kuwa tausayinsa na ji saboda na tuno maganganunsu na farkon ganinsu da na yi. Direba ya kira a waya sai ga shi ya zo, umarni ya ba shi, "Je ka, wannan za ta nuna maka gidansu, ka kai ta can." Na ce na gode. Wata uwar harara ya ɓalla min, nan take na yi muƙus tare da bin bayan direba na shiga motar sai muka bar gidan. Ina jin daɗi na. Allah ya taimake ni direban na da kirki, cikin mutunci ya kai ni har ƙofar gidanmu. Wanda kaf mutanen unguwar mamaki suke yi na wannan arniyar mota. Amma wai sai suka gani Mufida 'yar kasuwa 'yar talaka fituk. Wai ni aka sauke a wannan mota. Ai fa sai mutane suka fara gunaguni ga zahiri ai sai fa mutane suka fara gunaguni ga zahiri ai karuwanci na ya girmama. Ni kuwa Allah sarki ban san ma suna yi ba. Wata ƙawata a maƙwabtanmu Nawwara, ita ma dai Nawwara 'yar Malam Shehu ce, talakawa ne amma sun fi mu rufin asiri. Ita kaɗai ce ƙawata sai kuma wata 'yar gidan masu kuɗi Na'ima, amma ita yanzu sun koma ƙasar waje da karatu har iyayenta suna ƙasar waje abinsu. A hanya Nawwara ta ce, "Mufida ke ce a wannan zindimemiyar mota haka? Duk da bana zargin ki, kiyaye ko saboda sharrin 'yan unguwa." Murmushi na tare da cewa Allah kaɗai nake tsoro ni. Allah ya ga kuma zuciyata. Cike da farin ciki na shiga gida. Da sallama ɗauke a bakina da fara'a suna mun oyoyo. Sannan na wuce wajen Amma tare da gaisar da ita, ta ce, "Mufida, kar ki ƙara yin irin wannan tafiyar, kin ji na faɗa miki. Wannan ya zama na ƙarshe da za ki tafi wani gida ki kwana ba tare da sani na ba. Sai dai ki bugo waya. Ba zan yarda da wannan shirmen ba. Kar ki ga na yarda da ke ki ce za ki yi abin da kika ga dama ko don kina ci da mu da sauransu. Ki ce za ki juya ni, ba ki isa ba. Ni ba irin iyayen nan ba ce masu son abin duniya a kan yara ne ke ci da su sai su zauna yaran na juya su. Su sai abin da suka ga dama za su yi, ki nutsu. Wallahi akan hakan gwara mu daina karɓar abin hannunki. Ba na son neman kuɗi ya kai ki ga halaka ko saɓa wa Allah. Na ji matuƙar ciwo da sai dare ma za ki bugo ki faɗa min. Ni har ga Allah ban yarda da zancen ki ba, kawai don na ji lafiya kike ya sa na ɗan samu nutsuwa. Na Amma ta dinga faɗa ba ji ba gani, ina ba ta haƙuri har da kuka. Na ce ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri. Abin da na tsaya nema ma ba a dace ba domin mai gidan ya yi tafiya ƙasar waje. Nan ma na ƙara amma ko ƙaryata na faɗa, ai ko na sha faɗa wajen Amma. Ni dai haƙuri nake bayarwa har ta haƙura. Bayan kwana 2 tsakani na ga sana'ar tawa ta ɗan yi ƙasa, don haka na tattara ragowar kuɗin da ke hannuna. Na siyo kajin Hausa da akuya guda ɗaya, wai zan gwada yin kiwo, ko za a samu su yi albarka.
Kaji biyu 'yan budurwa na kawo su. Akuya tana me-me na samu na ɗaure ta can ƙarshen gidanmu. Lokacin wake beans yana arha, kawai na auni kwano 5 na ɓoye. Ina jira ya yi tsada na siyar na ci riba. Sannan na ɗan siyo wa su Minat kayan kwalliya tare da kayan makaranta. Uniform ma na ɗinka musu sabo idan an koma school su ma su sa sabo. Haka na siyo mana atamfa muka raba yadi bibbiyu kala uku-uku aka yi mana ɗinki mai kyau na talauci. Domin rabi wasu yadi ne na adon atamfa aka yi mana ƙari da shi. Sai suka ba da ma'ana. Dama ba mu da kuɗin ɗinka shadda, daga atamfa sai materials. Sai kuma kayan gwanjo da muke sawa su ma ɗinkin atamfar. Na talauci duk ba mu da riga da zani ko ɗaya daga siket ɗamamme saboda yadin ma bai isa ba bare tela ya maka mana ɗinki. Dole sai ɗan fitet sai ko dogayen riguna. Ba za ka gan mu cikin tsumma ba sam saboda ina yawan yi mana ɗinki tare da 'yan takalma na roba 'yan 400 zuwa 500. Muna da su da yawa da su muke to match. Haka mayafai ma ina siya mana da hijabai za ka ga muna canza abinmu iri-iri. Mata sai da gyara ai. Ba ni da burin da ya wuce na ga Amma cikin farin ciki tare da ƙannena. Duk kuɗin da nake nema saboda su nake nema. Sunana Mufida Adam Fatima, asalin Shuwa Arab ne babanmu. A Borno State suke da zama tare da family ɗinsa gaba ɗaya. Ba shi da ilimin boko sosai sai kasuwanci da yake. Babanmu Adam yana da dangi da yawan gaske wanda mu ba mu san da su ba sam. Iyayensa sun daɗe da rasuwa tun yana yaro domin shi kaɗai suka haifa. Allah ya musu rasuwa. Ya taso a maraya shi ya sa ma ya taso da neman kuɗi har Allah ya kawo shi Kano State. Yana shiga ƙauyuka saro kayan noma ya kai kasuwa. Har ya shiga ƙauyen su Amma wato ƙauyen Rimin Gado can rigar Fulani. Nan ya ga Amma cikin halin rashin gata tana shan wahala hannun matar uba. Saboda ba ta da uwa sai uba, danginta kuma Fulanin tashi ne. Ba sa zama sam, kullum a yawon daji suke ba sa zumunci. Bayan Adam abbanmu ya auri Amma da shekara ɗaya Allah ya ɗauki ran baban Amma wato Suleiman. Haka Abba ya ci gaba da kula da Amma suna zaman su lafiya a cikin birnin Kano. Ko sun je ƙauye ma ba wasu dangi sun tafi yawon shanunsu har Amma ta daina zuwa ma. Tunda duk 'yan uwanta sai wanda suke uba ɗaya kuma ba sa kula ta sai ta ƙyale su kawai. Amma duk da haka tana kai mu muna zuwa, ita ma kafin lalura ta same ta tana zuwar musu. Mu kuwa ganin ba sa zuwa ba su damu da mu ba, ko ta ce mu je sai mu ƙi zuwa. Idan mun je ma ba sa ganin mu da daraja. Shekarar Amma da Abba 2 da aure ta haife ni, aka sa min suna Mufida. Kowa yana yabon kyauna sai da na cika shekara 2 sannan aka ƙara haifar Minat. Ita ma after 3 years sai aka haifi Ma'isha. Lokacin babanmu ya samu wadata sosai. Ya sayi gida ƙato cikin Rijiyar Zaki muka koma ciki. Yana business sosai. Sannan ya zana WAEC da NECO ya koma makaranta ya yi NCE ya gama. Lokacin tun ina zuwa primary school amma ta gwamnati saboda ba masu kuɗi ba ne mu, sai rufin asiri domin mun fi ƙarfin ci da sha bare sutura. Ina primary 3 aka saka Minat da Ma'isha su ma muna zuwa, ni ce babba. Da yamma mu je Islamiyya, ina kula da su sosai domin tun ina yarinya Allah ya sa min son iyayena da 'yan uwana fiye da kaina. Mun taso cikin kulawa da tarbiyya muna jin daɗin mu har na kusa gama primary. Sai kuma muka ga abbanmu sam ya daina kula Amma. Sai wulaƙanta ta yake yi, ba irin wulaƙancin da Amma ba ta gani a hannun Abba. Idan suna faɗa har kuka muke yi, amma duk lokacin ba mu da wayo ba mu san a kan me suke faɗan ba. Muna dai ji yana cewa idan ya gaji korar ta zai yi. Tun abin baya damun mu har muke damuwa muna ba shi haƙuri. Ba mu san dalili ba dai saboda Amma ba ta bari mu san halin da suke ciki ba. Sai dai mu ga tana kuka wata rana Abba ya ce zai fita. Sai dai mu ga tana kuka. Wata rana Abba ya ce zai fita wata state da ke kudu, Abia State, neman kuɗi. Tunda Allah ya sa ya tafi ba mu ƙara jin labarin inda yake ba ko a waya. Mun shiga damuwa mai tsanani, Amma ta je har garinsu wajen danginsa tare da mu amma suka ce su ma ba su da labarinsa. Haka abokanansa na business da sauransu duk an neme su shiru su ma ba su sani ba. Mun yi kuka mun yi baƙin ciki har aka kwashe shekara guda. Lokacin na gama primary. An yi cigiyar Abba har gidan rediyo amma ba labari.
Haka Amma ta fara sana'ar ƙosan siyarwa da awara tare da sauran ƙananun sana'a na gida dai da take mana komai na rayuwa. Ita ce take mana komai na rayuwa har na shiga JSS 1 na gama na shiga 2. Kwatsam lalura ta samu Amma. Haka kawai ba ta iya motsa ƙafafunta daga hips zuwa toes. Mun ci kuka ga shi ni ce babba ga ƙarancin shekaru, haka maƙwabta suka taimaka mana muka kai Amma asibiti mafi sauƙi da 'yan kuɗin da Amma ke tarawa. Muka sai mata magunguna, sannan suka ce dole akwai wani aiki da za a yi mata nan gaba. Tun da muka dawo Amma ta ɗan samu sauƙi, ni kuma dama duk sana'o'in nata na iya su. Sai na ci gaba da yi, na daina zuwa school. Nake biya wa su Ma'isha suna zuwa. Ni ke kula da Amma da gidan baki ɗaya. A kan sana'ar ma sai na ƙara wasu da yawa. Ina yi iri-iri, komai siyarwa nake yi ba sauƙi. Har Allah ya sa Minat na SS1, Ma'isha na JSS2. Ga Islamiyya suna zuwa, ni kuwa komai ya tsaya min sai neman kuɗin jaraba kamar zan yi sata. Har yau mun yi mun yi da Amma ta faɗa mana faɗan da ke tsakaninta da Abba kafin ya ɓace, amma ta ƙi faɗa mana. Saboda haka muka ƙyale ta, sannan muka ƙara tsanar Abba da ya gudu ya bar mu. Dan ni ko zancen wani Abba ba na yi sam, ba ma na so a ambaci sunansa. Shi ya sa a makaranta ma sunana Mufida Adam Fatima. Saboda sunan Amma Fatima kawai na ce ai ba zan sa kakanmu ba. Amma ta zan sa. Haka Minat Adam Fatima tare da Ma'isha Adam Fatima. Haka duk muke amfani da shi. Da a ce da hali ma sai dai na sa Mufida Fatima Adam, to kawai dan dai da uba ake ado shi ya sa ba kyau dole nake sa Adam. Za mu ji nan gaba ina Abba ya ɓoye oho, ko da gaske ya ɓata ko yana raye ko 'yan mafiya ne, mene ya haɗa su da Amma suke faɗa, wace lalura ce a jikin Amma haka, oho dai. Ci gaban labari, bayan kwanaki kaɗan na yanke hukuncin zan fara zuwa gidan 'yan siyasa tare da 'yan kasuwa da sauran masu kuɗi na fara neman taimako ko Allah zai sa a samu mai imani ya tallafa a biya wa Amma kuɗin magani. Bayan na gama ƙosan siyarwa ta tare da gyaran gida, haka na girkin rana. Na kwashe a kula, sannan na fara daka lallen da nake siyarwa, ina ɗaurawa a leda ina saidawa 20. Lallen ma ban bar shi ba sai da na yi masa algus na haɗa da ganyen bishiyar sabara. Na daka ya ƙara yawa na ɗaura na ajiye. Idan mutum ya siya lalle sai ya ga lallen ya ƙi yi masa ja yanda yake so. To an yi masa algus da wasu ganyen. Wanka ne na shirya cikin siket ɗina da gwanjo. Wanka ne na shirya cikin siket ɗina ɗan gwanjo tare da t-shirt ɗita. Na yi kyau, na sa hijab ɗina mai hannu. Sun sha wanki da guga, ban shafa ko powder ba. Na yi wa Amma sallama na ce na tafi kasuwa siyo kaya. Ta min a dawo lafiya, ban zarce ko ina ba sai gidan ciyaman ɗin local government ɗinmu. Ban san gidan ba, da tambaya aka nuna min. Ni da mai napep, bayan na sauka mutane damƙan a ƙofar gida har da 'yan sanda masu gadin gida mai kyan gaske. Maza 'yan siyasa sai kallona suke domin sun ga baiwar kyau. Daga gani kuma sun san ba 'yar siyasa ba ce ni, kamilalliya ce ni 'yar mutunci. Salamu alaikum na yi musu sallama tare da gaishe su, sannan na ce don Allah yau Honorable yana nan? Suka ce ai kin yi sa'a yana gida, mu ma shi muke jira, amma tun da ke mace ce bari mu roƙar miki masu gadi shi shiga ki ce wajen matar Hon kika zo. Ai kuwa haka aka yi, nan take 'yan sanda sun ga kyau suka ce na shiga. Na yi godiya na faɗa gidan cikin nutsuwa. Wata 'yar aiki ce ta nuna min ƙofar shiga ciki, na ce ta yi min jagora zuwa wajen Hajiya. Nan ta kai ni sannan ta shiga tare da sanarwa matar Honorable. Cikin sa'a aka ce na shiga har ciki, 'yar aiki ta yi min iso. Matar Honorable yarinya ce ba za ta wuce 24 years ba. Da gani irin kyawun da Allah ya min ya sa ta tsane ni, kar na ƙwace mata miji. Nan take na ga ta canza fuska ta miƙe tare da miƙo min 2000 ta ce na tafi an sallame ni. Babu bakin magana, jiki ba ƙwari na karɓa na ɗau hanyar fitowa kenan. Kicibis sai ga Honorable ya sauko daga sama da ƙaton cikinsa yana shafa tumbinsa. Ya kalle ni, nan take ya lashe bakinsa tare da yi min sigina da ido kamar wani kwarto. Ni dai na fice da sauri daga falon. Matar Honorable tana Alhaji ga abincinka, amma tuni ya ce Hajiya na fita ofis ana jira na. Ya fito da sauri ya zo kusa da ni a bakin gate. Da sauri na durƙusa na gaisar da shi sannan na faɗa masa abin da ya kawo ni. Nan take ya ce ai ƙaramar matsala ce wannan. Ya bani card ɗinsa ya ce na same sa a guest house ɗinsa.
Na tsorata amma dai na karɓa na ce sai na zo. Na fito daga gidan na tafi gida ina murna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.